Haka ni gare ni ina ganin kawai wannan jihar kai ko daɓa ma kai wuƙa ne. Sannan masu ƙorafi kan cewa Marafa bai cika motsa siyasa ba. Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa bai yadda da motsa siyasa daga watan farko da an ka ƙara zaɓe ba, an ka rantsar da gwamna, an ka ƙaddamar da sanatoci da 'yan majalisu da shugaban ƙasa, sannan ka ce ka ɗauki ɗamarar yin siyasa tun daga wannan lokacin har kuma wani lokaci da za a gudanar da zaɓe. Ni da a ce matasa iri na za su yi kishi kuma su bani haɗin kai, da mun ce duk wani ɗa da a cikin jihar Zamfara idan ya rubuta sunan shi da na mahaifin shi, ya ƙara sunan distinguished a gaba. Misali kawai ni in sa Captain Salisu Aminu Kabiru Marafa, domin shi distinguished kawai uba ne ga dukkan matashi mai neman ilimi a faɗin jihar Zamfara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. وبعد، masu sauraron mu al'ummar jihar Zamfara da kewaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Kaftin Salisu Aminu, wanda aka fi sani da Speaker, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Marafa Educational Guidance and Support Association, MEXA.
A wannan ƙungiya kusan sabuwar ƙungiya ce. Za mu so mu san a yaushe kun ƙirƙire?
So alhamdulillahi, wannan ƙungiya kawai da ka faɗa sabuwar ƙungiya ce wadda yanzu ba mu ce wata 2 da rabi da kafuwarta ba, wanda alhamdulillahi mun tsawaita tunani da bincike da hasashe da shawarwari kafin buɗe wannan ƙungiya, wanda al'umma da yawa da muka yi shawarwari da su sun ba mu ƙwarin gwiwa domin kasance wannan ƙungiya ta ɗalibai, wanda kowa ya sani a jihar Zamfara muna da buƙatar irin waɗannan ƙungiyoyi. Wannan shine dalilin da ya sa muka buɗa ta wata 2 da rabi da suka gabata.
A menene a taƙaice manufar wannan ƙungiya?
So ita wannan ƙungiya a taƙaice manufofinta shine a taimakawa ko kuma tsaya ma dukkan wani ɗan jiha, ƙarami ko babba, da yake da sha'awar neman ilimi, wanda kowa ya sani a cikin jihar Zamfara yanzu muna da ƙaranci na arzikin biyan karatun ɗalibai. An ƙara kuɗin ɗalibai sosai, wanda sanadiyar haka nan wasu da yawa ma sun yi deciding su aje karatu. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga cewa muna iya ba da wata gudunmuwa da ɗalibai da yawa za su iya komawa su ci gaba da karatunsu domin cimma ƙudurinsu, musamman la'akari da cewa shi ilimi shine gishirin kowane irin al'amari na rayuwa.
Sai kuma kun ka ta'allaka ita wannan ƙungiya, ko kuma in ce kuka sa mata sunan, kuka ɗora sunan da sunan ɗan siyasa. Me ya jawo hankalin ku da?
So alhamdulillahi, duk da cewa distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, CON, ɗan siyasa ne, ɓangarora da dama da muke saurare 'yan adawa ba su taɓa ƙoƙarin kushewa ko aibanta nasarar da ya samu ba, ko kuma jajircewa da gwagwarmayar da ya kan abin da ya shafi ilimi. Wannan shi ya ba mu ƙwarin gwiwa da mun ka tabbatar da cewa lallai mutum ne wanda yake da sha da abin da ya shafi ilimi. Wannan shine abin da ya ƙarfafa mana mun ka gani cewa in mun ka danganta wannan ƙungiya da shi, insha Allah rabbi manuhohinmu da manuhohin ɗaliban jihar Zamfara za su cika insha Allah, kuma alhamdulillahi suna kan cika.
Da a sunan ita wannan ƙungiya, na ga kun yi magana akan abin da shafi guidance da kuma support, ma'ana a kila daidaitawa ko kuma in ce kila ƙoƙarin ganin cewa an wayar da kai da kuma taimakon ɗalibai. Zuwa yanzu wani aiki kun kai a ƙasa ko kuma kuke shiri?
So alhamdulillahi, daga kafuwar wannan ƙungiya, da yake Allah ya taimake mu, mun daɗe muna ɗan gwagwarmaya ta siyasa gidan sanata, kuma an san abin da mun kai, kuma an san abin da muke iyawa. Jagora wannan gida, Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, ya ba mu gudunmuwa sosai na ganin mun cika ƙudurinmu ko kuma mun cika ƙudurin shi distinguished senator na taimaka ma ɗaliban jihar Zamfara, ko in ce ma al'ummar jihar Zamfara, domin in baka kai baka karatu, ɗanka na yi ko wani ƙaninka ko wani. So alhamdulillah, mun yi program guda biyu wanda sun ka shahi ilimi.
Mun yi guda a Army Children Day Primary kenan, mun fara ɗauka primary level, wanda mun je mun yi requesting cewa cikin ayyukan da mun ka ɗauka a cikin wannan ƙungiya shine za mu ƙayatar da makarantu da sa flowers da itace na inuwa da kuma harka abin da ya shahi magani da kuma abin da ya shahi ila maka, alli da sauransu, wanda shi shugaban wannan makaranta ta Army Children Day ya roƙi cewa mu sauya abubuwan da mun kai requesting zuwa magani domin suna da matsalar magani. Alhamdulillahi, mun mu kai masu magani, kuma ya godiya sosai, kuma ya ji daɗi sosai game da wannan abin da muka yi. Bayan mun kammala wannan kuma mun samu nasarar zuwa makarantar Ibrahim Gusau da ke Samaru, wadda ita ma mun kai mata kuɗi ne domin ɗaukar nauyin wasu ɗalibai da ba su biya PTA ba. Mun je da tsari wanda mun ka biya mu mutum 50 kuɗin PTA, kuma alhamdulillahi sun ji daɗi sosai, kuma mun yi exchanging contact game da wasu matsalolin da suke fama da su, waɗanda a yanzu muna kan yi. Mun ɗan jinkinta abun ne zuwa bayan sallah insha Allahu. Kawai da muka zauna jiya, na gayyaci escorts ɗina tun daga structure ta state, mutum 15, da mutum 14 coordinators na local government, da kuma zone coordinator guda uku da muke da su, wanda mun sada zumunci, sannan mun ƙara tattaunawa, mun kuma gabatar masu da ƙudurorinmu cewa muna son bayan sallah insha Allahu rabbi a cikin shekarar 2025 za mu gudanar da program akalla gada su yi ƙasa ga guda 11 na sauran watanni, guda tara na sauran watannin da suka rage mana a cikin wannan shekara, cewa kowane wata a gamu ya yi ƙasa ga program guda wanda zai taimaka ma ɗaliban jihar Zamfara in Allah ya cika mana gurinmu.
Ganin cewa da dama akan gayyace mu akan wasu shirye-shirye da Sanata Marafa ke akan a biya ma wasu a ɗalibai ko kuma in ce wasu da ya ɗauki nauyin su zaɓi ko in ce masu hanyar sun kaje sun kai karatu musamman ƙasashen waje, irin su a babbar digiri ta biyu da ta uku. A mi a alaƙar ita wannan ƙungiya da irin waɗannan shirye-shiryen nashi, ko akwai irin damarmaki da kuke samar ma matasan da ke tasowa yanzu?
To alhamdulillahi, kawai da kai magana game da abin da ya shahi karatu da Distinguished ke samun mu mutane tallafin karatu wanda ya shahi digiri na biyu. A halin yanzu mu ba mu kai ga wannan mataki da za mu ce za mu samun ma mutane ba. Diba da cewa yanzu mun kai kirkire ƙungiyar mu, sai dai kowane ɗan adam yana da nashi ƙuduri. Muna da ƙudurin mu kai ga wannan level ɗin nan gaba insha Allahu, diba da cewa Distinguish mutum ne wanda bai da wani abu da ya mai da hankali da gare shi da ya shahi ilimi. So insha Allahu ƙoƙarin mu shine zai qualify ɗin mu ga kaiwa wannan matakin. Shine sa kawai da ni gaya ma farko, mun ka ɗauki primary level. Za mu ɗauka ne daga primary, secondary har mu kai ga tertiary, saboda ga constitution ma in ka tsaya ka diba za ka ga ilimin da ya fi muhimmanci shine ilimi na primary da secondary, domin ga ka'ida a Najeriya ko kuma in ce a duniya, duk wanda ya ƙara primary da secondary, abubuwa guda huɗu da sun kahi muhimmanci ga ilimi ya riga ya mallake su, tun daga rubutawa, karantawa, magana da ji da harshen Larabci. Wannan su ne abubuwa da sun kai muhimmanci. So don haka mun ɗauki wannan tsari na firamare da secondary, insha Allah su ne abubuwan da mun kai mai da hankali a halin yanzu. Sannan zan so in ɗaya magana game da abin da ya shahi ƙoƙarin da Distinguish ke yi kan ilimi kai tsaye, ko in ce a taƙaice, diba da mutane da yawa suna korafi ko suna magana game da abin da ya shahi siyasa ko kuma abin da ya shahi wasu ɓangarora da sun ka shahi siyasar jihar Zamfara. Na sani akwai mutane da suka yi korafi cewa Marafa bai motsa siyasa, Marafa bai taimaka ma mutane kan abin da ya shahi wasu fannona da suka shahi maybe kila raba abinci, kuɗi da sauransu, ya mai da hankali kan ilimi. Tabbas Distinguish kashi 50% na ƙudurorin shi ko ayyukan shi abin da ya shafi ilimi ne, domin ko duk wani abu da aka samu na nasara na ci gaba bai kammaluwa in ba ilimi.
Wannan gidan TV ma da nake ciki, duk waɗanda ke aiki inda ba su da ilimi ba za su yi achieving wannan nasara da sun kai achieving ba. So ni a nau tunani bai ma kamata mutum da zai zo ya against wani ya ɗauko magana cewa wai an ba ilimi muhimmanci. Diba da cewa dukkan shugabannin da mun kai a baya, wasu da muke ta criticizing, muna criticizing su ne kan sun kashe ilimi domin taɓarɓarewa jihar mu, ko kuma a ƙasa mu ce an kashe ilimi saboda taɓarɓarewa ƙasar mu. So don haka shi Distinguish mutum ne wanda ya nuna ma al'umma cewa idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ba shi dama, to wannan ɓangaren shine zai taɓa domin raya dukkan gidajen jihar Zamfara. Wannan shine dalili na da na sha faɗi cewa ni da a ce matasa iri na za su yi kishi kuma su bani haɗin kai, da mun ce duk wani ɗa da a cikin jihar Zamfara idan ya rubuta sunan shi da na mahaifin shi, ya ƙara sunan Distinguish a gaba. Misali kawai ni in sa Captain Salisu Aminu Kabiru Marafa, domin shi Distinguish kawai uba ne ga dukkan matashi mai neman ilimi a faɗin jihar Zamfara. Sannan masu korafi kan cewa Distinguish yana mai da hankali kan ilimin jihar Zamfara, kawai da Allah su tsaya su yi lissafi su auna. Distinguish kowa ya shaide shi ya saman ma al'umma NHIS. Ni na cikin waɗanda mun kai rijistar NHIS. Na san akwai mutum guda da zai zo da iyalin shi, dukkan suna da manyan lalurori da kukansu suke godiya. Akwai NHIS. Sannan Marafa kusan tsari na raba abinci gare shi an ka koya. Kowa ya sani shi each and every month lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba shi dama a wakilcin shi na shekara 8 ake wa'annan. Wasu da yawa da ba su cikin gidan waɗanda suka hita, waɗanda suka kafa wannan hujja, suna cikin kwamiti da ke raba wannan abinci, wanda 'yan uwansu da abokan arzikinsu duk sun samu wannan dama. Da haka ni gare ni ina ganin kawai wannan jihar kai ko daba ma kai wuka ne. Sannan masu korafi kan cewa Marafa bai cika motsa siyasa ba, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa bai yadda da motsa siyasa daga watan farko da an ka ƙara zaɓe ba, an ka rantsar da gwamna, an ka ƙaddamar da sanatoci da 'yan majalisu da shugaban ƙasa, sannan ka ce ka ɗauki ɗamarar yin siyasa tun daga wannan lokacin har kuma wani lokaci da za a gudanar da zaɓe. Ina ganin duk ga mai hankali mai ilimi ya san cewa wannan kuskure ne. Shekara 2 yanzu da ƙare zaɓe, babu wani abu da shi siyasa wanda Distinguish na yi ko kuma mai jin magana Distinguish domin ba shugabanni damar sauke nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya aza masu. A yanzu ma ba mu shirya ma fara siyasa gadan-gadan ba, amma dai an ce mai zurfin ido tun da wuri yake fara kuka. A matsayin mu na yaran shi, ɗayan shi, yanzu lokaci ya da za mu fara gabatar da abubuwan da muka ɗan yi ko kuma shi ya yi ko yake da ƙudurorin yi. Amma duk wanda ke son a yi siyasa so ya bari irin nan da shekara guda, a shekara 3 saman mulki, duk wani shugaba ya riga ya abin da yake iya ma al'ummar shi. So a wannan lokacin kuma za a tabbatar da cewa shugaban motsa siyasa na jihar Zamfara shine Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON, domin ita motsa siyasa jihar Zamfara babu wanda kai Distinguished iya shi, domin shi ya motsa ta a 2011 an kai nasara lokacin da wasu ke ganin ba kowan kowa yake ba. Sannan shi ya motsa ta a 2019 kuma an kai nasara, wanda shi ya zama jagoran G1 and others a wannan lokaci. Kowa ya sani, ba kuma wanda isa ya karyata wannan magana. Alhamdulillah, kuma a 2023 ma ya zama jagoran motsa siyasa, domin nasarar da mai girma shugaban kasa na yanzu ya yi a 2023 a jihar Zamfara ta ta'allaka ne da gudunmuwar Distinguish a matsayin shi na jagoran kamfen na wannan lokaci a jihar Zamfara gabaki ɗaya. Kuma jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya da sun ka ba da gudunmuwa tun daga ofis, a haɗa kwamiti mai ƙarfi wanda kai adadin mutum 5,000 da sauran nasara ta ƙuri'u da an ka zuba ma shi shugaban ƙasa a wannan lokaci. So alhamdulillahi, Distinguish ya yi ƙoƙari kuma mu yaba da ƙoƙarin shi, kuma muna tare da shi 100% insha Allah.
Da ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman al'ummar Zamfara Santaral ko ci Zamfara Tsakiya, akan shi wannan a mai gida na?
So alhamdulillahi, kira na ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, ba Zamfara Central ba, domin shi alkhairin Distinguish ya riga ya zagaye faɗin jiha ne da ma kewaye na ma arewacin Najeriya, domin in ka diba lokacin da yana wakilci yakan yi magana ne kan abin da ya shahi arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wanda wasu wakilan da suke waɗannan yankunan ba su yi ba, wanda kusan yanzu duk wani mutum da ka gani yana wani abu na ci gaba a majalisa, To yana kwaikwayo ne ga Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. So a lissahi na siyasa ya kamata mutane su rinka zauna su yi unhwani da ilimin su. A 2023 Allah Subhanahu wata'ala ya kaddare mu da yin sulhu, ba don komai ba sai dan a samu ma jihar Zamfara da zaman lafiya mu a ɓangaren mu na Distinguished. So amma mutane suna ganin kawai kusan abin da suke ganin kuskuren Distinguished shine yin sulhu da wasu bangarora da bai saba yi ba a wancan lokaci. So su kuma wancan ɓangaroren sun riga sun buga lissafi na cewa cin Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa sanata ko ƙalubale ne gare su, domin su ba za su gyara laihinsu ba, shi kuma ba zai babbaɗa gaskiya ba, ba zai bayyaka gaskiya ba. Wannan al'ummar jihar Zamfara mun dan samu naƙasu wurin faɗaɗa tunanin mu fahimci cewa Distinguished idan Allah Subhanahu wata'ala ba shi takara, ya ba shi nasara na sanata, to zai tahiyar da mulkin jihar Zamfara ko zai tahiyar da wakilci yadda zai taimaki al'ummar jihar Zamfara ya ƙara kawo masu ingantaccen shugabanci a faɗin jihar Zamfara. Abu na biyu da nake so in ƙara kira ga wannan kira ga al'umma gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ne, tun daga mayan mu har ƙananan mayan mu, su yi koyi da mu da ayyara, su yi adalci kuma su tsaya su tallata manufofin Distinguished, kuma su ba da gudunmuwa, kuma su mu'amalanci al'umma mu'amala mai kyau, wanda mu'amalar da za su yi ita ce za ta tabbatar da ɗabi'u da kuma al'amura waɗanda suka shahi Distinguished ko kuma ƙudurin shi da abubuwan da shi ya ƙunsa ga baki ɗayan shi. In mun kai la'akari da jagoran siyasa gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, shugaban mazhabat Marafiya shine Honorable Alhaji Siraju Garba Mai Katako. A koda yaushe idan muka duba cewa shi mutum ne wanda baya kallon abin da za a bashi a wani ɓangare da zai je, abin da ya kallo shine riƙe kima shi, riƙe kima mutanen gidan Distinguished, riƙe kiman mutanen jihar Zamfara, wanda shine sa a lokacin baya sha gwagwarmaya tun daga ta barazanar rayuwar shi, arzikin shi, kasuwancin shi da sauran abin da suka shahi rayuwar shi. Amma ba mutum ba ne da ya fi magana, ba mutum ba ne da ya cika bin wani da shari, ba mutum ba ne wanda ya cika tsegumi ko sauraren tsegumi. So ina kira da mutanen wannan gida da mu mara mashi baya, mu mashi fata alkhairi, kuma mu yi koyi da irin ɗabi'un shi domin wannan gida ya samu cikakkiyar nasarar da muke fata. Haka zalika abokai na 'yan gwagwarmaya, mu bar kallon kyale-kyale na kaya ko kuma wani abu da ya shahi rayuwa, mu kalli ginawa da ake yi a wannan gida. Wannan gida kawai ya zama rariya na tankaɗa, waɗanda duka ga ba su wannan gida mafi aksari an san manuhohinsu da inda sun kaje da kuma abun da ya kai su. Wanda duk ya tsaya wannan gida an riga an san ya tsaya ne domin kishin al'ummar jihar Zamfara, domin kishin harkar ilimin jihar Zamfara da kuma abun da ya shahi ci gaba gaba ɗaya na jihar Zamfara. Wannan shine kira na ga al'ummar jihar Zamfara, al'ummar gidan Distinguished da kuma jagororinmu na gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa.
Ga Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.